Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon da sauraron mu, a yau muna 23 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya daidai da miladiya 26 ga watan biyu shekara ta 2022. To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda muka saba a duk mako muna kawo muku ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa. Wannan mako ma mun zo ne domin mu kawo muku ƙayataccen shirin namu. To shirin namu na wannan mako ya ƙunshi ne dangance da matsalolin da muke shiga a ƙasashenmu kamar irin su Nijar da Najeriya, har za ka ga gwamnati ta kama malamai. To za a iya cewa laifin malamai ne ko laifin gwamnati? Za ka ga cewa za a iya cewa kamar laifin malamai ne, saboda su malaman za ka ga ba su da haɗin kai. Yanzu idan ka duba irin Najeriya, malamai har harbe su ake, ana kashe su. To wannan matsalolin ne ya sa muka ce bari mu zo mu zauna domin mu tattauna dangance da wannan muhimmin bayani. To kafin nan dai zan bar ku Sha'ibu, ku biyo mu domin kallon sauran labarin namu.
To masu kallon da sauran, kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV channel. Kamar yadda abokin aiki na muku bayani, shine zan tattauna a kai na dangance da maluma, irin kame kamen maluma da ake yi. In dan ba ku manta ba, an kama babban malamin guda a Yamai, kuma an kama ɗaya a Dosso, akan kuma akan ƙwato ma ƙasa haƙƙin ta, ko kuma in ce yani ƙwato ma 'yan ƙasa haƙƙin su, kuma aka kama da maluma. To shine zan tattauna a wannan mako. Malamin namu na wannan mako kenan, sai ka sake gabatar da kan gaban masu kallo da saurare da ke kai baƙuwar fuska bace a gaban al'umma.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
To Malam Rabi'u Yahaya, me za ka karanta mu ta wannan mako dangance da maluma da aka yi ma kame, wanda an kama ɗaya a Yamai, an kama ɗaya a Dosso, a dangance da irin wannan zanga-zanga da aka yi? Mene ne za ka ce, wani tsokaci ne gare ka dangance da irin wannan abubuwa da ke kawo kana ƙasar mu Nijar?
To bismillahir rahmanir rahim. Dai wannan malama an kama su ne kan addu'o'in da suka yi, wanga addu'o'i wanda ya zama dole ne, ko da ba malami ba ne kai irin su ne za ka yi, ko jahili ne kai ne, kai musulmi ne ka tashi irin su ne za ka yi. Ko mu za mu fara da su, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda ke kamawa ana cutar ƙasarmu da na cikin ƙasa da na waje, Allah ya shirye masu shiryawa, wanda ba shiryawa Allah ya gaugawa kautar mana da su, ya Rabbi ya Ubangiji. Bisa irin wannan addu'a ne wannan bayan Allah aka kama su, kuma wannan haƙƙin su ne, ya zama dole su yi wannan addu'a. Amma kuma aka ce wannan laifi dai ya zama to hada laifin su da kansu malaman. Yanzu muka duba gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, muka duba Najeriya irin yadda ake yin malamai, halbin su ake yi, wasu da adda ake daddatsa su kuma gidajen su. Menene ya kawo haka? Rashin haɗin kansu.
Haɗin kai, gaskiya ne.
Allah ji kan Albani Zaria, kamar yadda faɗi ya ce tunda Izala ta shigo kuma suka rabu biyu, rabi munafukai, rabi yan Izala ka hada suna na gaskiya, to daga nan komai lalace Afirka. Dan wannan shine ke bada goyon baya. Yanzu muka duba kamar ƙasar Mali, kaga Mali malamai ne suka kawo wannan tsari. Kenan shi wa kamun da aka yi wa malamin ga ana ganin kamar ya hau wancan turba irin ta 'yan Mali. Dan yayi addu'a Allah mai da ƙasar mu turba ta gari kamar yadda Mali ta samu. Kuma Allah ya gaugauta shi, Allah ya shirya mana mutanen da ke kama ana yi mana manakisa a ƙasar mu. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ya gaugawa kautar da su. Kenan yanzu sun nuna mana ga hili dai su suke sawa ana cuta mana ƙasar mu, su ke cutar mu. Ka gane? To me matsalar malamai? Malamai sun raba kansu. Ka gane? Yanzu ka ga kamun da aka yi malami, in ɗan dariƙa ne, su yanzu ɗan Izala suna can suna murna. In ɗan Izala aka kama, yan dariƙa za su yi ko suna murna. Ka gane ko? To wanga rabon yankan ta malamai duka shine jawo matsala. Malaman ga da kake gani laifin su ne. Dan demokrasin da ta zo ta tarra mu da Turawan ga da komai, sun tarra mu da addinin mu da littattafan mu da kayan mu na sawa. Da su wannan malaman da in ka ga misali ko ba ka tarra wannan ya wannan lokacin ba, za ka ga irin fina-finan da su Ibro su yi wa gani, Allah ya kansu, Allah ya musu gafara. Za ka ga ga limami, ga mai gari, ga liman. Ma babban malami na gari shine ake azawa liman kenan, tare suke. Yanzu kuma suna ina? Saraka an maida su cikin demokrasi. Sai ka je fada ma ta sarki, yanzu babu malami.
Babu malami, gaskiya.
Malami ne za ka tsaya kai, an maida ka kamar menene, cin hanci. Yanzu malami da ka gan shi cikin siyasa, shi ma dan siyasa ne. In baka siyasa da kayan addu'a wadda ta kamata irin wannan kame kan ne ake. To menene ya kawo ka rabon ya kanuwa da suka samu?
Gaskiya ne.
Yanzu in ka tafi birnin Mali Bamako, In aka yi azahar, dukkanin masallatai ya ba ɗariƙa ba izala, za ka ji duka ana kira. Amma mu yanzu ka shiga garin Niamey, in akwai masu kiran 12:30, akwai masu kiran sallah ƙarfe 1, akwai masu yi ƙarfe 2. To fi sabilillahi, kuma su ɗan siyasa abin da suke so kenan.
Sosai ma.
Ka gane, addinin namu ne muka ɗauka kamar siyasa. Kuma dama ita ma siyasar demokurasin haka take. Yan demokurasin namu, yan siyasa, yan yunwa siyasa ne da kansu. Yunwa ta suke ba kowa ce gare ta. Yanzu su iya wuya sai sun kawo demokurasi a cikin mu. To sun zo da demokurasi kuma sun tara kamar rarrabe. Za ka ga ɗan siyasa lokacin siyasa ya hau yana farfagandi, yana ɓata wannan jam'iyya, yana zagin su, aikin banza za su yi. Wannan abu mu da ke nan muna kallon shi, wannan abu na shiga mana zuciya. Malami ya tsaya wajen wa'azi yana sukan wani yan jam'iyyan wani abin gana, a misali dan izala ne ya hau turban wa'azin shi, za ka ga yana suka yan dariƙa. Kuma mu masu mabiyansu, masu kallon su, haka ne za mu gansu da wannan. Ka gane ko? To malamai sai sun gyara, malamai su tsaya su haɗa kansu yadda malaman Larabawa suke. Na je Algeria, na zo Tunisia, ga nan cikin Libya, ban taɓa jin an yi azhar ba kala uku ko kala huɗu, kala guda ne. Azhar da an kira azhar.
Sosai sosai.
Sauran su na malamai suke zuwa su tantamna da kaga ka gane musu au ɗalibin su ko kai kana sallah kai da kai masallaci ko ba masallaci guda guda ba. To in ka tai ƙasar Mali haka zaka tarra Mali. Me zai hana in malamai suka yi kiran talakawa, talakawa su zo? Duk ƙasar da aka tarra, ko da leda ko shanu ko jakai ake bauta ma, wannan mulkin sai da malaman nan. In babu su, za a yi ta kashi ne, za a yi ta kashe mutane, za a yi ta barin mutane cikin jahilci, cikin yunwa. Ka duba wani gaban Allah, wai daga tahiya an ce ba a kai shi justice, mutanen nan aka musu? Buɗa musu wuta akai, halbi akai, sai ga sun gudu, kowa ya watse. To inda kan hada, inda kan na malaman hada ake, har malaman Kiristoci da aka kama wannan malamin, duka malaman ne za su yi tawwa ga baki ɗaya na garin Niamey, ba izala, ba shi'a, ba ɗariƙa, za su shiga gaba kuma yaran nan su bi su, su buɗe wuta su mahaukata. Su polisan da kake gani, ɗiyansu ne, ƙannansu ne, uwansu ne suke halbi. Ko ba gane ba? Su sun ji daɗin gwamnati ya ce dole ma'aikaci ba zai sauka ba sai an mushi gida, an mushi wane ne a garin su. Su wa'annan abubuwan ne suke tafi. Ko ba gane ba? To ku su waye kuke mulkin? Mu ne kuke mulki. Ko kuma kun shiga dan bautar ƙasa kenan, ku kun shiga. Amma da yake ka gane da aka zo mana da lakwal, me ake waye mutane kai? In kai makaranta zaka samu kuɗi, zaka samu gida, zaka samu wane ne, duka nan akan karatun nan da kai kenan. Kai baka duban aikin da ka shiga na talakawa, kai kana shiga aikin da kawai aka sa kasa ran ka samu ka dace, komai ma kai lahiya launi. Yanzu an kame malami, kai jahili ne za maka halbin ka za a yi. Ka dubo cikin satin da ya wuce, garin Tawa 19 ce cike da mai, aka bi ta ana halbi cikin gari. Doka ta ba da ai halbi cikin gari? Dan ka biyo dan faskwabri da mai sai ka buɗe ma mota wuta, ka san mutum nawa za ka kashe? Allah ya kiyaye ba ya asara rai ba. Kuma wannan mota inda ta kama da wuta ta kurce ta shiga kasuwa ko ta shiga gari, ina za ta? Saboda Allah da Annabi, dibo yaro dan makaranta wanda suka halbe, ka gane ko? Saboda Allah haka ake yi. Mu da mun taba a halbe mu malaman mu a kame mu. To muna ba da shawara ga ɗiyan malamai da jikokinsu, su da suke matasa, su ne za su yi wata ƙungiyar da za su haɗa kan addinan mu. Ka duba wanda arewacin Najeriya ya taɓarɓare. Abin da ya kamata a yi misali a cikin kudancin Najeriya shine ake yin arewacin Najeriya, kuma wani musulmi rashin haɗin kai. Malami zai hau mambari yana zagin gwamnati kiri da kiri, malami zai hau mambarin wa'azi yana zagin wani ɗan ɗariƙa wani, ko almajiran ka zai zuwa yana zagin malamin wani, ko malamin wani zai zuwa yana zagin wannan malamin waga ɗariƙa. Me zai hana su 'yan siyasa? Burin su ya cika, dama demokuraɗiyya aka ce. Amma in suka je wajen zama irin wanda misali irin gidan talabijin na Télé Sahel, na taɓa ganin irin wannan, an aje su ana masu tambayoyi 'yan jam'iyyoyi, sai aka ce ai wannan jam'iyya ba gaba ba ce, ba yaƙi ba ne, mutane da suke ganin ta kama haka. Su suna mana wata iri ne, ko ba gane ba? In suka zo propaganda sai su ta sakin wata jam'iyya, suna ɓata ta, aikin banza ne suke, ba su iya komi ba. Kuma kai in yi zo wurin nan ba ka ƙara ganin shi sai kuma bayan shekara 5. Wannan malamin naka da kake gani shine zaka zo ka gani da azahar da la'asar, mangariba, isha'i, sallah asuba, karatunka, karatun ɗanka, duka su ne zaka zo ka taɓa wannan malamin. Gwamnati in ka ce kana son ganin shi, wane ne kai za ka gan shi? Da bai ka zo da za ka ga gwamnati? To wa'annan malamai dole ne muna bayan su, da su muka zo aka tarda mu. Dama demokurasin za ta zo, in ta zo ta tarda mutane kan so ware, dama ita haka take so. Ka gane ko? Abu ne mai raba kan al'umma. Yan siyasa su ne yadda ka san malaman gana hawan mambarin wa'azi suna suka juna, haka yan siyasa ke hawan mambarin siyasa in suka zo propaganda suke suka juna. To malamai su gyara, su game kansu.
Da abu ya taso, kamar yadda malam Gatai da kake gani, malamai ne suka jawo al'umma.
Ƙwarai ko.
Da zanga-zanga ta taso, malaman su ne gaba.
Sosai.
Su mabiyan suna bin su baya. Ka buɗe musu wuta, ga sunan.
Gaskiya.
Malaman ka ne, uwayenka ne, kakanninka ne, kannanka ne, yanka ne, ka buɗe musu wuta, ga sunan tare suke.
Sosai. Gaskiya ne.
Amma an kama malami, wanga malami yana murna an kashe wanga malami, wanga malami yana jin daɗi dan ba dan ƙungiyar shi ba ne. Na rantse da Allah, tsakaninmu da arewacin Najeriya da Nijar, in mun tai haka malamai ba su haɗa kansu ba, haka za mu yi tafiya cikin tashin hankali.
Sosai, sosai.
Ka duba kudancin Najeriya, Kiristoci fitar daga Najeriya mu komo Nijar. Kai yanzu ka iya gane Kiristan Nijar? Ka taɓa ganin shi yana bara ko roƙo ko yana fita neman kuɗi? Sun haɗe kansu.
Sosai.
Ba ta yiwa ka ji su a social media ko a wani abu wai ana wani makabila. Wannan ana yin ta ne zauren malamai su zamna su tattauna da wani hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, su zamna a yi ga wanda da shi za a yi aiki duka, a dai a ba mutane hudubobin su, su limamai a masallatayya, da an yi azahar a kira sallah, babu wani izala sai ƙarfe 1:30, sai 12:30. Wallahi wallahi, ban da Nijar da Najeriya, babu inda aka cushe ma addinin musulunci, aka tsani addinin musulunci, ake mai ta me ake cewa, cin kashi ne ake cewa, illa irin Nijar, Najeriya.
Gaskiya ne.
Na ga Libya, na ga Algeria, na ga Tunisia, ina ganin sauran ƙasashen Laraba ga television.
Ba haka
Da lokacin sallah lokaci guda ake kiran sallah.
Sosai.
Da abu ya taso na malamai, kamuwa ne suke yi.
Sosai.
Ka gane, ba kawo mambarin wa'azi ba, kai wanda malami kana suka wannan.
Gaskiya, wannan sha'awar social media.
Nan Libya, azumi wanda ya wuce, wallahi muna buɗe baki, wani abokin mu na abin ga yana magana da wani a WhatsApp, ya ce mu ga muna buɗe baki, sai aka yi katari can an kira sallah. Wallahi daga buɗe baki sai ya ce kai ga kana ana kiran sallah kuma, sai ce wanga ya izala ne kenan, shi da ni gani ni kenan kai ya rabu daga nan. Malamai ko kuka sha ana kamun ku. Malaman Nijar, yau da gobe ku saki yanda ake muku Najeriya, ana sawa 'yan siyasa na ba da kuɗi ana halbe ku, kuma haka za a koma ana halbe ku, ana datsa ku da addina. Ku haɗa kanku. Wallahi yanzu ka duba malaman ne suka zamna, akwai bidiyon suna nan yana yawo, da riƙa izala da shi'a da dukkanin addinai da kiristoci suka zamna aka yi magana, kuma suka kiro mutanen su, kuma mutanen suka bi su. To fi sabilillahi, mu da kai an kama wanga malami, wanga na dariya, wanga an kama wanga, wanga yana dariya, ta ya za a yi kai ya haɗu? Duk inda aka tarda malamai watsi, duk ƙasar da malamai kansu bai haɗe, ƙarya ne wannan ƙasar ta samu tashi, ta samu kwanciyar hankali. Abin da bai taɓa yiwa kenan. Kuma abin ko da yaushe sama yake ƙara yi, ka gane, sama ne yake ƙara yi.
Gaskiya ne.
To amma tsakanin mu wanga harka ta malamai da ake kama su, wasu ana kashe su irin Nigeria, to dole ne sai sun tsaya sun haɗa kansu.
Dole ne wannan.
Wannan wa'azi da suke bari almajiran suna hitawa suna zagin junansu, suna zagin malamansu, dole sai sun yi wani kwamiti wanda zai tsaye da wannan abu. In ba haka ba, abin ga bai tsayawa ne. Ka gane, an kama malami, kai jahili, wuta za a baka, ganin harbin ma ake yi.
Gaskiya ne.
A tarra garinmu, uwayenmu da kakanninmu ƙauye a halbe su.
Gaskiya.
Mu zo neman incin kuma a halbe mu.
Gaskiya ne.
Tun 2013 ake ta gana mana azaba cikin ƙasar Nijar. Akwai mutanen da tun zanga-zangar Muhammadu Isu har ta zuwa ga cikin ta mulkin Bazoum suna nan liƙe, babu shari'a, babu tuhuma, babu komai, suna nan zube. Wanda aka halbe an halbe an kashe, babu binciken wane ne ya halbe shi. Da an yi burin burin ariya takardun an wuce. Saboda me? An tarra maka mu wace yake.
Gaskiya ne.
Ko a nan wurin neman kuɗi ya muke?
Ba haɗin kai, gaskiya.
In makarantu ka tarda 'yan ƙasashen ya kake ganin su a makarantu? Kansu ba haɗe yake ba.
Haɗin kai, ba haɗin kai.
Kabila Hausa da kake ganin ta wanda sun yi yawa inda suke al'ummarsu suke, amma su ne aka bari baya wurin rashin haɗin kai, ba su da haɗin kai. Ko da wanga neman kuɗin da muke ne muke rayuwa da junanmu, ba mu san mu gaskiya, mun fi son abin da zai takura ma 'yan uwanmu. In abin shahe ka, a ya shahe ɗan uwanka. To mu haka ne muke, ba mu san abin da ci gaban 'yan uwanmu, ba mu ko da shi mun san mu ga 'yan uwanmu da kumya. Ka gane ko? Yanzu wanga malamin da aka kama, wallahi ne dariƙa ne izala murna suke, in dai izala ne yan dariƙa murna suke yi. Saboda ni
Saboda rashin haɗin kai.
Rashin haɗin kai. Ba ta yi wa a samu zama lafiya, ba ta yi wa ƙasa ta zama lafiya malamai kan su haɗe. Wallahi ko lida ce ake bauta ma, ko menene mutanen mu ke bauta ma, tsakanina da Allah mutanen al'umma ƙasar nan suke bauta ma, in dai ba a samu haɗin kai ga wannan malaman ba, abadan duniya sai dai a yi ta kashe wannan talakawan da malaman, a kama wasu a rihe gaba gaba kashe su ake yi. To ni ina ba malaman mu na Nijar shawara, ku haɗa kanku. Wannan harkoki na irin addini, wani sallah 12:30, ƙarhe 1, ƙarhe 2, wannan ku aje shi, addini na Allah ne ya kamata, saboda wannan haƙƙi ne na gwamnati da su da malaman. Gwamnati dama haka take so, Dama ita majalisar tasu ta abin da ta musulunci can wurin ofishi na musulunci, waɗanda ke buƙata ne a gwamnati aka saka. Ba wai malamai ba ne na Allah da annabi, malamai ne na gwamnati. Su kuma malaman da ba na gwamnati ba, yanzu an ka ji misali ka ɗauki wayar ɗan Nijar guda, ka samu wa'azin 'yan Ghana da na Nijar da na Najeriya, wallahi wallahi ka samu 100, wata killa cikin 100 nan ɗabi ne za ka ji na Nijar ko na Nijar, babu malamai, babu su, babu su.
Wallahi haka ne.
Sai gaba addini da kabilanci cikin zuciya. Ƙarshe da ƙarawa da za mu yi ma Allah ya isa ba mu yahe ba illa manyan sojojinmu. Manyan sojojinmu su suka kashe mana ƙasar mu. Ƙarya ne a ba ɗan farar hula demokarasi, sojoji ba su kafa ƙasa ba. Ko Turai da kake ganin suna zama lahiya a wanga mulkin nasu, suna aiki da tsohon takardun sojojinsu da na da na yanzu. Ka gane ko? Kai baka isa ba ka zo mu sami yanci mu yi yaƙi mu yi gwagwarmaya shekara da shekaru, kai ka zo yau da farar rigar ka dan kayi lakwal, dan kayi karatu, kawai ka zo ka bata mana ƙasa, kai ta harbe mana mutane. Dan su muka shiga muka daga tutar ƙasar mu, dole zai kawo mana yaƙi, mu ne za a huddawa. Kuna kwance cikin AC, ana tura ƙananan yara suna zuwa can ana kashe cikin daji.
Wallahi lazim.
Wallahi wallahi, wanga abubuwan daga manyan malaman mu sai sojojin ƙasar mu, su ne suka ja mana wannan barbarcewa ƙasashen namu. Saboda sojojin mu manya munafakai ne, yancin hanci ne, illa su raye kansu da ɗiyansu. Da rigima ta taso sun kwashe ɗiyansu, su da kansu ƙara gaba suke yi.
Gaskiya ne wannan.
To ni shawarar zan ba mutanen mu, mu san hanyar za mu haɗa kan malaman mu, mu san hanyar za mu yi ma sojojin mu manya jan hankali. Saboda Allah, saboda mu kura ce ta kai bango, amma in dai mun tsaya kan malamai na watse, abin da 'yan siyasa ke buƙata kenan. Yadda muke siyasa haka muke addini wajen mu ha.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi yanzu jam'iyyar ka nake ta siyasa ba na san ta zagin kaza ne, to haka addinin da nake, in ɗariƙa nake kana izala zagin kaza ne, in izala nake ina ɗariƙa zagi na za ka yi, to ta ya za a yi mu ci gaba?
Gaskiya ne.
To Mali sun kawo ma kansu wanga abin ne kan haɗin malamai, suka zamna malaman addini, ba ɗariƙa ba izala ba shi a suka tattauna, suka ga abin ga daidai ne, suka jawo mabiyansu wanda suke tare da su, su ba ku azhar da asar ɗarman alaman ku, sunan ku su ne ke tare da ku. Gwamnatin kace kana son ganin shi, sai kai wata 5 6 ba gan shi ba, sai dai gan shi ga tele ko ga taro daga nesa. Malamin ka na garin ka na duk malamin da kake so ka gani, kai tsaye zaka zo ka gan shi. In ba ka tada shi gidan shi ba, ka tada shi masallaci ko wurin suna ko wurin ɗaurin aure.
Gaskiya.
To dan Yan malamai da jikokinsu da almajiran da suka rage matasa, yana da kyau ku yi ma kanku kiyamar lele, ku yi ma kanku adalci, kamar abin da Allah ya ba ku ku kwatanta mana, kuma amana ce gare ku.
Gaskiya ne.
In kun riƙe to, in ba ku riƙe ba ku ne Allah zai tuhuma. Amma kun bar ƙasar mu ta lalace. Ku haɗa kanku, wannan gaba ta addini ku hudda ta. Wanga malamin da aka kama, kaga malamin da ya fito tare da yaran nan, yara ne. To kamata ya manyan malaman za su yi ta waran ka ta kaf in su duka jihar mu takwas, malaman su fita su tafi garin Yamai a yi cincirundo a tahi, sai an sake shi, sai an sake shi. Haka ne ake yi. Ba ku zauna cikin gida ba cikin manyan riguna kuna murna da an kama dan izala ko da an kama dan dariƙa. Ni bakin shawara ta kenan, muna neman haɗin kai dole daga ƙungiyar malamai su haɗa kansu.
Gaskiya ne.
Su haɗa kansu. Yana mu za mu samu haɗin kai. In dai malaman nan ba su haɗa kansu ba, abadan duniya haka ne za mu yi tafiya.
Haɗin kai gaskiya.
Kuma muna ba da wasiƙa zuwa ga sojojinmu: kun ci amana ƙasar mu, manyan sojojinmu, kun ɓata mana ƙasa, kun bari kuna ta halbin mu da abin da kuke so da kuke yi. Mu ne ba yafewa za mu ba.
Gaskiya ne. To Malam Rabi'u, mun ta muhawar ta mutane ga kuma lokacin ƙarancin lokaci ya zo shi na haram kenan, za mu yi ban kwana nan, za mu tsaye da shirin namu na wannan mako kenan, sai a tare wani mako mai zuwa sai mu samu yi ban kwana masu kallo da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan, sai ku tare mu a wani mako mai zuwa. Amar da abokan aiki na sun tallafa na gabatar da wannan shirin, sha'abar ke ce kuma assalamu huta lafiya.